Ka duba abin da Sayyidina Usman radiyallahu anhu yake cewa. An tambaye shi dangane ga dukiyarsa, sai ce abubuwa guda biyar nake wannan mir ina tsuruta dukiya, ba na wasa da ita, sannan in nemi riba a cikinta, sannan ba na rena karamar riba a ciki, sannan duk abin da ya ɓaci gyara shi nake, ba na zubar da shi ce ba shi da amfani. Kamar yanzu ka je wajen masu kamiya, sai mutum ya ce maka ya so kamiya ya yi baki, zubarwa za a yi. Ba kar ka zubar oga, yi ƙoƙari ka ga cewa tunda in ya kai gobe ya kai jibi zai lalace, yi ƙoƙari ka gyara shi, sai ka markaɗa shi, ka je ka sa shi a fridge. Ya za a yi wasu amfani? Amma shi kenan duk abin da ka zubar, in ma uwar kuɗi in ma riba. Me yake da suna lemu, mai mangwaro, mai abin nan gwanda, duk a zubar.
Da ke lokaci ya yi mana hadin saura abu biyu ne a cikin biyan na Sayyidina Usman din, za ka iya faɗin su a gurguje?
Eh, ya ce sannan na huɗu shine ba na barin abin da na san ana buƙata shi ki kawo shi. Duk abin da kake buƙata zan kawo shi. Da in ana neman abu ana iya tuntuɓa ta, sai a ce ana buƙata kaza, zan kawo shi. Sannan na ƙarshe ce ina tsaya in jauda inganta abin da nake bayarwa. To wani zai ga sana'a yake, sana'a yake, amma baya tsaya abu mai kyau saboda ya san riba da yawa, sai kuma mutane su gudu su barka.